Aƙalla mutane 700 ne suka amfana da tallafin kuɗaɗe ₦10,000 wanda gidauniyar Ige Baba Foundation ta raba wa talakawa masu ƙaramin ƙarfi a garin Digi na ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo da ke jihar Kebbi a arewacin Najeriya. Da yake jawabi, uban ƙasar Digi, wanda Alhaji Yusuf Aliyu ya wakilta, ya ce bayar da tallafin ya kasance babban abin farin ciki domin la'akari da yanayin tsadar rayuwa da talakawa ke fuskanta a jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Uban ƙasar yana kuma mai cewa:
Yana iya tuna ko lokacin sallar azumi mun yi haka. Allah Ubangijin Allah ya saka mishi da alheri. Kuma jama'a mutanen da muna ta kewaye, muna son a yi kwaikwayi da shi, saboda ba shi ga lalata mutanen garin ba, amma tausayi da jin kai shi ya kawo haka. Akalla ya share mu wajen mutum 700 hawaye. Yadda ya share muku, shi ma Allah ya share mishi haka nan.
Haka ma Alhaji Altine Digi na ɗaya daga cikin masu gudanar da aikin gidauniyar ta Ige Baba Foundation, ya kuma yi ƙarin haske kamar haka.
Kalgo Local Government da jiha da ƙasa baki ɗaya su yi koyi da Alhaji Umaru na Mashaya. Bayan haka, in za mu fara ba da tallahi, mutanen Digi ba za mu fara da su ba, za mu fara da daga nesa. Kada mutumin wanda gaure ga an ƙetare an kiri mutumin Etene ko an kiri mutumin Nailuwa ya ce gashi kusa ya rigi kowa zakuwa, ba haka nan na ba. Saboda yau ranar Juma'a ce, zan takaita a nan. Allah ya saka ma Umaru na Mashaya da mahihici alheri.
A nashi jawabi, Honorable Nasiru Digi ya ayyana cewar gidauniyar ta yi hubbasar ba da tallafin kuɗaɗen ne ₦10,000 ga mutum 700 a garin na Digi ba tare da nuna bambancin ra'ayin siyasa ba.
Mun haɗu ne domin ba da tallafi na Ige Baba Foundation. To jama'ar Digi, ko kuma in ce Kalgo Local Government baki ɗaya, wannan ba Ige Baba Foundation ba ne, Ige Baba Charity Foundation daga yau. Domin tallafi ne da ake basuwa don tausaya al'umma. Wannan bawan Allah yana ba da wannan tallafi ba don siyasa ba, ba don gani ya yi wani ba, a'a, yana basuwa ne domin abin da Allah hore mai ya kai ga al'umma. Wannan mun tabbatar domin mu a tare da shi ko da lokaci. Don haka muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka ma 'yan Dina Ige Baba Charity Foundation da alherinsa. Kuma Allah ya kare shi da duk wasu abubuwa na shiri ga wannan lalura. Kuma Allah ya ɗaukaka shi cikin wannan lalura. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaro mana ire-iren su masu tausayi a ƙasar Digi. Ba mu wata komi, ba mu baƙin ciki da kowa, illa muna son a samu mutane irin su na Mashaya Digi su zo su taimaki mutane. Wannan shi ne siyasa, kuma shi ne ci gaba, kuma shi ne addini. Addini ya ce a taimaki mutane ya samu. To a yau wannan Mashaya ya samu, ya zo Digi kuma ya baje samun.
Farawa na.
A yau za a ba da tallafi na mutum 700 a kan naira 10,000 10,000. Ku diba, muna cikin matsi na rayuwa. Yau duk bawan da an ka ba 10,000 sun isa sayan shinkafa. Don haka babu abin da za mu cewa ga Alhaji Umar na Mashaya Digi illa Allah ya saka mishi da alheri.
Kamin kammala taron, babban daraktan gidauniyar kuma mu'assasin gidauniyar Ige Baba Foundation, Alhaji Umar na Mashaya Digi, ya ce ba da tallafi ga mabukata wani sashe ne na ibada, ya kuma ƙara da addu'o'in samun sauƙin sassaucin mawuyacin halin da ake fuskanta.
Wannan aiki, aiki ne aikin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko yaushe idan mutane sun ka taru ina cikin baƙin ciki. Saboda za ka ga mutane mu cikin wani hali, amma ba ka iya kare Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bani wannan dama ina yin haka. Allah ƙara ƙarfafa ni kuma shi ba mu yan uwa masu yin haka. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, wannan hali da ƙasar mu take ciki, Allah tausaya mu, Allah shi yaye mu, Allah shi kawo mu mafita.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin sun yi mana ƙarin haske kamar haka.
Alhaji Umaru Mashaya Digi, Allah ya saka mai da alheri.
To, menene wato kiranka ga 'yan uwa inda ke ire-irensa?
Ina kira gare su da su koyi da wannan bawan Allah. Irin wannan bawan Allah, wannan ƙwarai da su ma su taimaka, su yi nasu ƙoƙari da yayi. Ana son jama'a su yi wannan taimakon.
Gaskiya tsakani da Allah, Wannan lamarin ya yi kyau kuma an yi tsakani da Allah, saboda wannan taimakon kuma sadakat bayan Allah waɗanda ke amfani da shi, Allah ɗaya ya sani jin daɗin da suke, Allah ɗaya ya sani abin da annan, sai da Allah ya saka musu da alheri. Hawa yau waɗanda Allah ya hore ma abin yi, Allah ya ba su ikon maimaita irin haka.
Kuma a yi amfani da abin da ya dace. Gane ku, Allah sanya hawa kuma duk wani zama lafiya da zama lafiya.
Allah ya ƙara buɗi na alheri, mun gode. To mun dai gode, na dai godiya. Allah ya saka da alheri da taimaka muna, Allah ya ƙara taimaka mashi.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.